Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske. Muna godiya da bibiyar mu da ake ta yi. A cikin wannan bidiyo ɗin, insha Allahu, za mu nuna wani abu shi ma wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Amma kafin nan, da Allah muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne a wannan channel da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kar su manta, idan bidiyo ɗin ya burge su, su danna mana alamar liking, su yi mana sharing zuwa group WhatsApp da sauran abubuwa. Muna godiya sosai. To, wannan bidiyo namu, insha Allahu, abin da zai nuna mana, wato wani abu ne wanda mun yi shi a cikin bidiyon da ya gabata kwanakin bayan nan, ba a daɗe sosai ba, wanda wani ya gani ya ce to lalle yana buƙatar mu masa ko kuma mu nuna masa irin yadda muka yi muka haɗa irin wannan bidiyo ɗin. Da haka, insha Allah, a cikin wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, za ku ga wato ni gaba ɗaya kaina, za ku ga in yi nan in dawo in yi nan, wato ina zuwa ƙarshen nan sannan dawo ƙarshen nan. So wannan tafiyar da ni ɗin, ko kuma in ce to tafiyar da nake a bidiyo, wato ku ga na motsa haka, na yi haka, sannan na sake dawowa haka, shine yake tambaya wai shin ya ake irin wannan abin ne a KineMaster? Kun ga dai ni kaɗai ne nake motsi na, in yi nan gefen in dawo in yi nan gefen. So ya ake ana irin wannan abin a KineMaster? Na tabbatar masa cewa a KineMaster ake yi, ba a wani application ba. Kuma kamar koyaushe, duk wani editing da kuka gani a wannan channel, da wayar Android muka yi shi, kuma a KineMaster, ba tare da mun gauraya da wani application ba. Akwai application ɗin da insha Allah zuwa gaba za mu yi amfani da su. To amma dai yanzu wannan karan muna amfani da KineMaster ne kafin dai abin a ɗan ƙara gaba. To da haka, insha Allahu, muna fatan wannan darasin zai burge ku. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe don ganin yadda kai ma za ka yi wa bidiyon ka irin wannan al'amari insha Allah. Muna godiya, ku biyo mu kamar haka. To alhamdulillahi, na yi muku bayani na yadda za ka sa bidiyon ka ya dinga tafiya kamar yadda kuka gani a cikin gabatarwar wannan bidiyo. Za ka ga ka yi nan gefen, ka kuma dawowa ka yi nan gefen, ka yi haka za ka dinga yi. Kuma shi tafiya ɗin kala-kala ne. Akwai wanda za ka dinga tafiya da sauri kuma ka dawo da sauri. Akwai kuma wanda za ka dinga tafiya a hankali, wanda ba kowa ne zai gane cewa kana tafiya ba, sai in ya kula kawai sai ya ganka, kawai bai shirya ba sai ya ganka a gefe ɗaya. Sai can yana cikin kallon ka sai ka dawo wani gefen. Akwai kuma wanda za ka yi, wato ka dinga tafiya yanda kowa zai gane cewa tafiya kake ba tare da ka yi sauri ba, amma kuma za a gane tafiya kake yi. To wannan shine abin da zan nuna mana a cikin wannan bidiyo taƙaitacce. Abin da za ka yi na farko, a ce daman ka zo ka ɗora background ɗinka, ka cire background ɗin, don dole sai ka cire background in kana so ka irin wannan bidiyo wanda ake tafiya. Dole sai ka yi amfani da green background, ka cire green background ɗin, sannan za ka yi amfani da shi. To abin da za mu yi na farko yanzu, misali, shi bidiyon ba shi da tsayi. Kamar yadda kuke gani, ga bidiyon nawa na asalin wanda na cire background nan, kun gani a nan gefe. To kai ma haka za ka sa ka a gefe guda, ya zama kana daga nan gefen ko daga nan gefen. Wato ko daga ɓangaren dama na bidiyon ko daga ɓangaren hagu na bidiyon, duk inda ka sa ya yi. To mu yanzu za mu nuna muku aƙalla kamar, wato kamar kala ɗaya wanda kai kuma za ka iya yin sauran kalolin. Zan muku bayani. Abin da za ka shi ne, na farko za ku ga za ka dawo da wannan shi wannan farkon bidiyo, ka zo farkon shi kamar haka. Ta yadda za ku gane kuna farkon bidiyon, za ku kula sosai daga nan gurin. Za ku ga wannan jar alama ta nan gurin, za ku ga ta nuna muku 0 0, wato duka gaba ɗaya baya wani aiki. Wato duka ba a fara ba kenan, wato farko. In ka zo sai ka danna kan wannan bidiyo ɗin, shi wannan da ka yi, sai ka taɓa kan shi, shi wannan bidiyon da ka yi ka cire background ɗin shi. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan gurin wannan kuba ɗin, sai ka taɓa ta kamar haka. Idan ka taɓa ta, sai ka kama bidiyon, sai ka janyo shi haka, sai ka je mu je mu aƙalla bara mu je sakan 40. Ka dinga kula da wajen wannan jan abin na nan gurin, Sai ya kaji sakan 40, amma ka kula hannunka kar ya taɓa ko'ina. Yanzu dai a taƙaice gashi nan mun sa shi a sakan 40. Da muka sa shi a haka, sai mu kama bidiyon daga nan sama, sai mu janyo shi haka, sai mu dawo da shi nan ɓarin, mu saita shi, mu ijiye shi a haka. Idan muka ijiye shi, kun ga sakan 40, in aka ƙara wani 40 ɗin me zai bada? To sai in ƙara janyowa misali. To sakan 40, kun ga zai kama minti 1 da sakan 20 kenan in ana so ya zama 40 40 ko? To sai ka saita. Yanzu ga nan minti 1 da sakan 20. Sai ka zo ka ƙara kama bidiyon wannan kan nan ɗin, sai ka ƙara kama, sai ka janyo shi nan gefen har ila, ka sake saita shi, ka ijiye shi a wurin. Haka za ka yi, ka sake yin gaba dai har zuwa ƙarshen inda ya tsaya, sai ka ƙara kama bidiyon dai, sai ka janyo shi haka, shi ma dai ka saita shi kamar yadda kake gani. So kana gamawa sai ka zo ga good ɗin nan, sai ka danna good kamar haka. Idan ka danna good kamar haka, sai ka dawo farkon bidiyon misali ka shika shi. Amma bara in ɗan cire volume ɗin dan kada ya zama ya cika mu da surutu. Ga yanda zan cire volume ɗin. Yauwa, a rufe ma volume ɗin yake. To bara in shika shi kamar haka misali ku gani. Idan kun kula sosai za ku ga gashi nan yana tafiya, wanda ba gudu yake yi ba, amma kuma za ku ga yana tafiya a hankali, za ku gane cewa yana tafiya. To idan kana so ya zama saurin shi ya fi haka, wajen wannan sakan nan da muka ce sakan 40, kai kuma sai ka sa sakan 30 in kana so ya fi haka sauri. In kana so ma ya ƙara fin haka sauri, to nan ban za ka dinga ragewa. In kana so ya fi haka sauri ma za ka iya kai shi 30 ko 20. In kana so ya dinga sauri sosai, sai ka dinga ƙara shi da 20 20. To shi ne. Idan kuma kana so ya fi haka yin slow, to za ka iya kuma ka sa shi ya zama a minti ɗaiɗai ko kuma kusan minti ɗaiɗai. Amma kamar yadda kuke gani, shi wannan na sakan 40 ne, kamar yadda na riga na kora muku bayani. Kun ga yadda bidiyon yake tafiya, kun gan shi gashi nan yana tafiya. To haka ne, gashi nan zai dinga tafiya, ya zo nan ya koma nan, haka zai dinga yi. Kun ga duk bidiyo wannan zai zama yana da ƙayatarwa sosai a ɓangaren bidiyo. So wannan shine abin da za ka yi, sai ka ci gaba da editing ɗinka yadda ya kamata. Ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar liking. Sannan idan yau ne farkon zuwan ka, danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku mana sharing bidiyo ɗin nan idan bidiyo ɗin ya burge ku. Idan akwai wanda yake da tambaya akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo ko wani abu da ya shafi waya, in Allah da idan mun sani zai iya mana tambaya ta hanyar yi mana comment don mu ba shi cikakkiyar amsa insha Allah. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.